Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya taya Rabi'u Musa Kwankwaso murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya aika saƙon taya murna ga tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A ranar Talata ne jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa da kuma Kwankwasiyya Sanata Kwankwaso ke bikin murnar zagayowar ranar haifuwarsa, inda ya cika shekaru 69 a doron ƙasa. A wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku ya bayyana Kwankwaso a matsayin ɗan siyasa mai kishin ƙasa. A cikin saƙon, Atiku ya yabi jajircewar Kwankwaso wajen ci gaban ilimi da hidimar jama'a, inda ya bayyana shi da cewa ya zama abin koyi a ƙasa. Atiku ya ce, "Ina taya ɗan uwa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso murnar cikan shekara 69. Jajircewanka wajen hidimar jama'a, ilimi da ci gaban ƙasa da ci gaba da zaburar al'umma da ma tun daga sofi har zuwa matasa." Ya ƙara da cewa, "Ina taya ka da iyalanka da abokanka da masu maka fatan alheri murnar zagayowar wannan rana, tare da addu'ar ka ci gaba da samun koshin lafiya da nisan kwana a shekaru masu zuwa." Bayan saƙon Atiku, mabiya shafinsa sun taya Kwankwaso murnar zagayowar ranar haihuwar, inda suka bayyana godiya da fatan alheri ga rayuwarsa. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.